Gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris, ya sanya hannu a bisa wata yarjejeniyar sabunta aikin hanya mai tsawon kilomita 15 a cikin babban birnin jiha, wadda ta taso daga hanyar shigowa Barka da Zuwa ta NNPC zuwa shataletalen Rima da kuma masallacin Idi, har zuwa shataletalen gidan man fetur na Haliru Abdu zuwa shataletalen gidan man fetur na AP2. Aikin titunan dai za ya ci kimanin kuɗi naira biliyan 9 da naira miliyan 40 da dubu 632 da naira 907 da kuma kwabo 46. Da yake rattaba hannu a kan yarjejeniyar kwangilar aikin, gwamnan ya ce gyara tare da inganta manyan titunan a babban birnin jihar zai rage ma jihar ƙalubalen zaizayar ƙasa.
Today we are making history by signing this agreement.
Gwamna Idris ya roƙi kamfanin da ya bi yarjejeniyar kwangilar aikin tare da aiwatar da aiki kamar yadda aka tsara. Ya kuma ba da tabbacin gwamnati za ta sanya ido sosai tare da bibiyar yadda aikin titunan zai gudana. Kazalika ya ce nan da makonni 2 masu zuwa gwamnati za ta sake sanya hannu akan ba da kwangilar aikin babbar sakatariya da ke Gwadon Gwaji, wadda gwamnatin tasa ta gada. Bugu da ƙari, babban muƙaddashin sakataren ma'aikatar ayyuka da sufuri ta jihar, Alhaji Sa'ad Musa Sakaba, ya ce ayyukan sun kasance ɗaya daga cikin ayyukan da gwamnatin ke burin ganin ta kammala domin jihar ta samu damar cimma sauran jihohi a faɗin Najeriya.
Provision of solar street lighting along the five major roads.
Sakataren ya ce aikin titunan zai kasance tare da kafa turakun haska tituna, wato fitilu masu aiki da hasken rana. A kuma cewarsa, tsawon lokacin kammala aikin shine adadin watanni 18. A nasa jawabi, babban manajan kamfanin Habib Engineering Limited, Mr. Amar Nuri, ya bada tabbacin bin ƙa'idodin kwangilar tare da kammala aikin cikin lokacin da aka ƙayyade.
Ƙarshen wannan rahoto kenan. Yaya Abubakar, IMS Online TV, daga jihar Kebbi a Najeriya.